أفنى المعاني وأفنى معاني شوقي ذا المعاني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أبى الشوق إلا أن يكون ملازمي، وتنبه حتى صرت سكران ساهيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وقد غصت بحر الغيب في بحر سره، ولم أك عن الله ولا متوانيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إلى أن رأيت القطب أحمد أحمد، وقصر وجود الكون شيد الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. حقيقة سر الكون ثاني مكون وخاتم الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا أمري هذا الشيخ عين ولايتي، تفجر من بار النبوة صافيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. وسمى وراء الآل ما لو ذكرته يريق دمائي من لا أقال مواليا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. فاز الشيخ سيرة المصطفى، أين مصطفى؟ ووارث ما كان من قبل ما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. علمت بأن الله أولاه خطة تذبذب أنها العارفون توانيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. علمت بأن الله أولاه خطة تسكت شعارا تفوت المعاني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا أمري وحق الشيخ تغفي إشارات، فأسكت أن هذا ولم أكواني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. صلاة وتسليم عليه بقدره مدى الدار ما أحيا الورى والمغاني. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Daga nan Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya taho, ya zo wani gari ana kiran garin Wajda a Fas. A nan ya fara haɗuwa da Sayyidi Ali Harazim. Farkon haduwansu kenan, ba su taɓa ganin juna ba. Lokacin Sayyidi Ali Harazim ɗan kasuwa ne. Shehu Tijjani zai wuce sai ya gan shi ana hada-hadan cinikayya. Sai ko ya ce masa, "Wane?" Sai ya juyo ya kalli Maulana radiyallahu anhu. Sai ya kasa amsawa, kuma ya kasa zuwa, kuma ya kasa ci gaba da ciniki, ya tsaya can. Sai abokan kasuwanci suka ce, "Malam, an kira ka baka amsa ba, baka je ba, mu baka ci gaba da harka da mu."
Sai ya ce mutumin nan da ya kira ni ban taɓa ganin sa ba. Kuma da ya tashi sai ya kira cikakken suna na irin na gida. Gashi ni ban taɓa ganin sa ba. Sai Shehu Tijjani ya ce masa ba wannan bane zai baka mamaki ba, suka zo in ƙara ma wanda ya fi wannan ban mamaki. Da ya bar su ya zo, sai Shehu Tijjani ya ce kai, wai ba kai bane kai mafarki yau shekara kaza kenan? Eh, ka yi mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya maka ba za ka bar duniya ba sai an tara makaman kudubai hudu akan kujera ɗaya an dora ka ka hau sannan ka bar duniya. Ya ce wallahi malami ne, amma abin da yake damuna annabi ya gaya mun sunan wani mutum, dole sai na haɗu da mutumin zan kai wannan makam, in ba haɗu ba ba labari. Sai Shehu Tijjani ya ce a tuna ma sunan nasa ne ko a baka? Ya ce a tuna mun mana akaram kallah. Ya ce bai ce maka sunansa Ahmad Tijani? Sai dai Allah Razumi ya yi tsalle kamar zai taɓa sama. Da ya sauko ya ce malam dan Allah wa ya gaya ma wani? Ya ce ana Ahmad Tijani. Ai ba wani bane Ahmad Tijani din ni ne. Za a bi mu ko za a ci gaba da kasuwanci? Ya ce ya kama kalla Allah ya dama ko ake nema. Daga nan Shehu Tijjani ya bashi ɗariƙan khalwatiya dan bai karɓi Tijjaniya ba. Duk wannan abin da muke faɗi ɗin nan ba a kai ga karɓar Tijjaniya. Lokacin khalwatiya yake bayarwa. Ya ba sai diyar Harazimi ɗariƙa khalwatiya, ya ce masa ilzamil ahda wal mahabbata hatta yatika Allah bil fathi fa innaka tanalu maqaman aziman. Sai ya wuce, bai zame ba sai Tilmisan. A Tilmisan nan ya da almajiransa sai di Muhammad al-Mishri, yana tafi da raƙuma 70, ya je ya aje iyalansa saboda halin da yake ciki. Shehu Tijjani baya maula, baya roƙo, yana tare da komai nashi. Inda ya je sai ya shigo wani masallaci a nan Jami'atul Qarawiyyin, da raƙuman sai ya aje su a haraba, ya shiga cikin masallaci ya yi nafila, ya zauna yana jan carbi. Sai mai gadi ya leko, haba malam, ya za ka shigo da raƙuma, za su ɓata masallaci. Maulana ya ce ba za su yi ba. Sai mai gadi ya ji haushi, ya ce malam ga ka kamar malami amma baka san darajar ɗakin Allah ba. Bai san da ɗakin Allah yake magana ba. Ko ba ɗakin Allah ba ne? Ubangiji shine yake cewa ma wasi'ani ardi wala sama'i wa wasi'ani qalbu abdi al-mu'min. Samata ba ta iya ɗauka ta, ƙasata ma ba ta iya ɗauka ta, amma zuciyar bawa na mumini tana iya ɗauka. Ko banza kayan da Shehu Tijjani mumini ne. To sai ce mai gadi, malam kaga idan raƙumi ɗaya ya kashi a cikin 70 ka kwashe duka na baka. Ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, ina godiya malam, Allah ya saka. Mai gadi ya fita ya manta da masallaci ba shi bane a gaban sa, raƙuma kur. Maulana kuma yana cikin masallaci. Sai dai ya miƙe sallah ya zauna ya ja carbi, sati guda shuru, sati biyu, sati uku, sati hudu. Mai gadi ya ga abin ba wannan ba hankali a ciki. Ga raƙuma ba su kashi ba, ga mutumin ko bai fito ya taɓa ruwa ba, bai bayan gida ba, bai ci abinci ba, bai bacci ba, da ya leƙa bai taɓa ganin ya waigo baya ba, alƙibla kurmi yake kallo, yana harba zikiri.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Sai mai gadi ya ruga wurin sarkin Morocco, sarkin ƙasar ba, Maulai Suleiman. Ya je ya fada a gabansa, hankalinsa tashi, ce lafiya? Ya ce ranka ya daɗe, kai ne mai neman manyan baki, wallahi babba ya shigo. Me ya faru? Kaji kaji kaji. Ya ce maza je ka, da ya fito ka zo min da shi. Ko Allah yana zuwa kuwa Maulana ya gama ibadar da zai yi, ya fito masallaci banda haske ba abin da in ka gan shi za ka ɗauka wata ne daren 14. Gadi ya ce dama mai martaba ne ya aiko, ya ce in kun fito yana son ganin ku. Shehu Tijjani ce ni ba bakon sarki ba ne, Ni bakon Allah ne, shi yasa da na zo ban nemi gidan sarki ba, na zo ɗakin Allah. To daga nan mai gadi yana ɗan shafe-shafen kai, ya ce yaya ne? Ce wallahi da za a taimaka min a gane martaba da na sama alheri. Shehu Tijjani ce oho, maganan kenan ya to mu je. Kaga aikin Shehu Tijjani, so yake ya ga kana so ka ɗauko wani alheri ka kasa, ya sa hannu ya ɗauko ya ba. Mu ko yanzu a buge hannun naka ko a buga alherin ma gaba. Ba haka muke ba yanzu? Kuma duk Tijjaniya ce. Duk wani abu da muke yi wai duk Tijjaniya ne shi ma. Ita Tijjaniya ba labari ba ne kawai, ba zance ba ne kawai. Ai Hausa ma suna cewa kyan ɗa ya gaji ubansa. Yana da kyau yadda Shehu Tijjani ke da waɗannan ɗabi'u kyawawa, ya zama mu ma muna da irin waɗannan ɗabi'u kyawawa. Aka je wurin sarki, sarki ya riƙe Shehu Tijjani har tsawon wata guda. Su kuma malamai ransu ya ɓaci, malaman ƙasa suka ga ya za a zo a girmama baƙo, sai suka zara takobi na ƙiyayya. Sarki kuma yana son Shehu Tijjani. Gashi malaman ƙasa kuma ba sa son shi. Sai ya rasa yadda zai. Sai Allah ya kawo wani baƙo masallaci, ya zo zai taɓa ruwa, ashe ya yadda kuɗinsa bai lura ba. Bayan ya gama abin da zai yi, ya yi sallah ya tafi, sai wani ya zo ya ga kuɗi ya tsinta, sai ya sa aljihu. Da ya alola ya sallah sai bai tafi, yana jira. Da mai kuɗi ya dawo yana duba kuɗinsa sai ce malam lafiya? Ya ce kuɗina ne suka faɗi. Nawa ne? Kaza ne. A cikin me? A wata jaka na ɗaure ta da igiya. Ya ce malam ga kuɗin. Da ya karɓi kuɗi sai ya ce malam wallahi kai ɗan aljanna, idan kuwa baka shiga aljanna ba matata ta saku saki uku. In kai ba ɗan aljanna ba ne matata ta saku saki uku. Sai malamai suka ce shikenan matarka ta saku, dan ba wanda ya san ɗan aljanna sai Allah. To aka zo rigima ya tashi, labari ya kawo kunnen Shehu Tijjani, ce a bata saku ba. Malamai suka ce to ranka ya daɗe, kaga abin da muke tsoro, malamai duk sun haɗa kan matan nan ta saku, ga wannan bakon ya ce bata saku. Sarki ya ce ya kuke so? Suka ce a kawo mana shi nan mu kure shi. Ai ka san malamai akwai cika baki, ba su san mutum ba ma za su yaƙe shi. Aka ce a kira Shehu Tijjani. Ashe Allah ya yi haka ne duk dan Shehu Tijjani ya zo ya ga malaman, malaman su gan shi, a tattauna, kowa ya san matsayin shi. Shikenan ko aka kira Maulana radiyallahu. Da ya shigo ɗakin da ake yin taron, ba malamin da bai tashi ba. Aka gaggaisa ya zauna. Wa bayan an zauna kuma sai malamai na tambayan junansu, malam wane ya aka ka tashi? Ba kai ma ya aka ka tashi? Malam wane me yasa ka tashi? Kai ma me yasa ka tashi? Sai da suka tabbatar Allah ne ya tashe su, ba da san ransu ba. Sarki ya ce wannan mutumin ne ya tsinci kuɗi, wannan ne yadda kuɗi, wannan ya tsinta, bai gudu da su bai dawo da su, mai kuɗi ya ji daɗi, shine ya ce wai ɗan aljanna ne shi. In ko bai shiga aljanna ba matarsa ta saka saki uku. Sai Shehu Tijjani ya ce ai gaskiya ne abin da ya faɗa, ba kuskure ba ne. Ai Allah ne ya ce wannan ɗan aljanna ne, ba ma wannan ba. Malamai suka ce a'a, haba malam, wannan wani irin magana kenan? Me dalilin wannan magana taka? Ya ce Allah ne ya faɗa a cikin littafinsa mabuwayi, Bismillahir rahmanir rahim, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ya hana zuciyarsa abin da take so, aljanna ta tabbata makomarsa. Shin mutumin nan da ya tsinci kuɗin nan yana so ko baya so? Malamai suka ce yana so. Me yasa bai gudu da su bai dawo da su? Yana jin tsoron tsayuwa gaban Allah ranar alkiyama. Menene sakamakon wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah ranar alkiyama? Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Shehu Tijjani ce to malamai kun ba kanku amsa, ga nan ni zan koma. Shi ne ya tashi. To haka al'amarin Shehu Tijjani yake radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi. Kuma yana da kyau in ka tsinci abin da ba naka ba ka dawo da shi. Duk abin da ka tsinta in ba naka ba ne ka dawo da shi. Kar ka duba a wata cewa yana da tsada ko za ka samu jari ko a'a, wuta za ka ci, ka dawo da shi kawai.
Kuma kar ka yi ta basakkwace. Basakkwace ne ya tsinci kuɗi. Da ya tsinci kuɗi sai ya ɓoye kuɗin. Da mai kuɗi ya dawo yana neman kuɗinsa, basakkwace sai ya tsargu, sai ya ce, "Mallam, kuɗinka na sun ka faɗi?" Ya ce, "Ƙwarai." "Ga bakan leda?" Ya ce, "Ƙwarai." "Yan murtala murtala?" Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Ban gane su ba." Bayan duk ya gama zuban ɗan. Saboda haka yan uwa, Shehu Tijjani radiyallahu anhu daga nan ya wuce ya je Tilmisan, ya je Shallala, ya je Tuwatir Garbiya, ya dawo Abi Samgun, a nan ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
على عباد الله، على عباد الله، فشيخي سره هذا لأبد وللأعداء، سموا ثم للأبدان إمدادا بإحسان. على عباد الله، على عباد الله، علونا منك أترابا وأبدالا وأندابا، فمنكم جاء أقطابا فيوض بحر عرفاني. على عباد الله، على عباد الله، فإبراهيمكم هذا محب منك قد هذا، على عاد لكم لاذا ويرجو سبق أقراني. على عباد الله، على عباد الله، على ميثاقك المسوى، على مثواكم المأوى، فأنت غاية القصوى بنائم بل تزاداني. على عباد الله، على عباد الله، وداد القلب أبناني وأفناني وأبقاني، ويامي فيه أزماني وحيراني وحيماني. على عباد الله، على عباد الله، فعيني عين محبوبي ومأكولي ومشروبي، وداد الختم مسهوبي بأسفاري وأوطاني. على عباد الله، على عباد الله، فمره الشيخ أورادي وعذابي وإعدادي، وسيفي بين أردادي وغروري وريحاني. على عباد الله، على عباد الله، فكبر في أشواقا وأشر في عشاقا، وصور في أوراقا، أيا من مثل غيلاني. على عباد الله، على عباد الله، بدمع فوق شبابي وجري فوق يعقوبي، لناوي الختم محبوبي ومن سهل لأرهالي. على عباد الله، على عباد الله، لمولانا وملجانا ومأوانا ومرجانا، أبي العباس مزدانا ومد الكل تجاني. على عباد الله، على عباد الله، أعينونا بذكر الله، عباد الله، عباد الله، أعينونا بذكر الله.
To yan uwa, Maulana Sheikh Ahmad Tijani Balarabe, Bakuraishi, Bahashimin dangi, fari ne jajir, mai kyan fuska, mai matsakaicin tsawo. In ka ga Shehu Tijjani shi kadai ya taho, za ka gan shi kaman yana da gajarta, ba za ka fahimce shi ba sai ya taho da mutane dogaye, za ka ga ya kere su.
Amma in shi kaɗai ne yake tafiya, saboda kullum kansa a ƙasa yake, kullum kansa a ƙasa yake, suka ɗauka gajeren mutum. Bai ɗaga kansa, baya waige-waige. Za ku daɗe kuna tare da shi bai san kalar rigar da ka sa ba. Ba ruwan shi. Mai matsakaicin tsawo ne Shehu Tijjani radiyallahu, mai manyan kafaɗu, mai hasken furfura, mai gada-gadan idanuwa, mai kaurin gemu, mai dogayen 'yan yatsu, mai daɗin zance. Idan yi magana ka ji muryarsa sai ka ji ta a ƙahon zuciyarka. Kuma yana da gwarjan murya, zai magana a hankali amma na nesa sai ya ji. Yana da girman kwarjini, ba iya haɗa ido da shi. Mai tsawon kawaici, yana yin awa 24 bai ce uffan ba. Banda karatun Qur'ani sai zikiri sai salati. Kuma ba a kawo mai gulman wani, ko labarin makiyinsa ba a bashi. Shi abin da ya sa a gaba shi ke kawai karatun Qur'ani, zikiri, salati. Mai zartacciyar fahimta, mai yawan kunya, mai yawan umarni da kyakkyawan aiki da hani ga wani mummunan aiki. Shehu Tijjani ma'abocin lura ne, ma'abocin tunani ne, ma'abocin ilimi ne da hali mai amfani. Kullum yana cikin umarni da kyakkyawan aiki. Shehu Tijjani ya kasance mutum ne mai yawan kunya, mai yawan kawaici, bai da magana da yawa amma akwai aiki.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Sannan a cikin tsararrakinsa ba tamkarsa. Mai yawan gaskiya, mai umarni da kyakkyawan aiki, mai suturta aibi, mai yawan gafara, mai tausayi, mai sassauci, mai yawan gaskiya, mai yawan sadaka, mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani daga barin mummunan aiki, mai yawan ciyar da abinci. Kullum ka zo gidan Shehu Tijjani za ka ɗauka in aka fito da abinci za ka ɗauka dama jiran ka ake.
Radiyallahu ta'ala.
Ba yadda za a yi baƙo ya zo ba a kawo mai abinci mai ɗumi ba, har sai ka zaci ma zuwan ka ne sa aka dafa. Kullum abinci yana jiran baki ne kawai.
Radiyallahu ta'ala.
Radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi.
Amin.
Akwai daga cikin manyan almajiransa ma, ba zan faɗi sunan wani ba, yake cewa wallahi farkon zuwa na girki ya fara kawo ni. Da ya nuna sai in sauko. Tun ina ɗiba sai na gano mai girkin shi ya kamata a kawo wa.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Ya ce daga baya sai zama mu ke kawo wa bakin da za su zo. Ya ce amma farko da ni nake zuwa, ba na tashi zuwa sai na lura da lokaci ya yi za a fara sai ni ma in zo. To Shehu Tijjani radiyallahu anhu mai girmama baki ne, sannan ma'abocin ƙiyamun laili ne. Cikin dare mutane sun yi bacci. Kuma jarumi ne, sadauki, mai karantar da ilimi. Mawaƙi yana cewa wai: man mislukum ya abal barakati yushbihukum, qad huztum sirra wal akhlaqi wash shiyama, wallahi ma ra'at al aynani mislukum fil asri qa'ibatan ya bahjatal ulama. Shehu Tijjani yana yi wa almajiransa wasiya, sai mu riƙe da kyau. Yana cewa ku fuskanci Allah, ku ɗaukake himmarku zuwa ga Allah. Kar ya zama himmarka neman kuɗi, kar ya zama himmarka neman girma wurin mutane, ya zama himmanka neman saduwa da Ubangijin bayi. Yana cewa himmar ɗan adam tana iya rinjaye komai a cikin halitta. Duk sanda himmarka ta rataye da abu, sai ta ɗauko abu ko yana bayan al'arshi. Saboda haka kar a yi wasa da himma. Sannan shi Shehu Tijjani ya fuskantar da himmarsa ne wurin gyara zukatan bayi. Wata rana an taɓa zuwa aka ce masa muƙaddami wani ya rasu. To kuma a wannan lokacin akwai wani ɗan fashi, dajin da ake wucewa a je garin ɗan fashin ya tare, ba iya shiga. Sai aka zo ga Shehu Tijjani aka ce ai muƙaddami wani ya rasu. Ɗago kansa sai ya ce inni qaddamtu alaikum za'anun, na ƙaddamar muku wannan ɗan fashin. Shi wannan zunun din mai tare hanya, mai tare daji, yana tare, ya ce ku je na ƙaddamar da shi, a je a gaya mai. Ɗan fashi ba, hanyar da ba a iya wucewa. Shehu Tijjani ya ce ku je ku gaya masa na ƙaddamar da shi. Ana zuwa ya hango mutane sun taho, ya ce a kama su. An kakkamo su a ɗaɗɗaure a kawo su, ya ce amma ba ku da kunya.
Dajin da nake sa a je a yi farautar mutane a kawo su shine kuka shigo har daji na hankalin ku kwance. Suka ce wallahi ba ra'ayin mu ba ne kawo. To me yake tafe da ku? Suka ce Shehu Tijjani ne ya aiko mu. Tunda suka faɗi sunan Shehu Tijjani sun koyar da kai shuru. Ya ce ya ce me? Suka ce muƙaddamin mu ne ya rasu ne buɗe mana wazifa shine ya ce ya ƙaddamar da kai. Abba sai jiri ya kama shi. Sai aka ga yana juyawa kan shi yana juyawa kif sai ya fada a ƙasa. Aka yayyafa masa ruwa yana farka ya ce yan fashi to wallahi ni kam tawa ta kare. Maganin fashi fashi na gaba. Zan tafi in tuba zuwa ga Allah. In kun ga za ku ci gaba wannan kanku, amma ni kam wallahi na tuba. Ya je wurin Shehu Tijjani ya tubar da shi, sannan ya laƙana masa ɗariƙa, sannan ya kula da shi, sannan ya ƙaddamar da shi. Bai bar duniya ba sai da ya zama wali maftuhun alaihi.
رضي الله تعالى عنه.
Shine mawaƙi ke cewa himmatun raddatul guwata ila rahmani hatta ta ila zanun. Himmar Shehu Tijjani tana mai da hallakakke zuwa ga Allah. Himmar Shehu Tijjani tana iya narka dutse, tana mai da hallakakke zuwa ga Allah. Gashi ta kawo kan zunun. Wannan mutumi kowa ya sani fashi yake, amma sai gashi ya dawo ya zo ya tuba a wurin Shehu Tijjani. Kuma Shehu Tijjani yana da wani ɗaki a gidansa, baya kiran sunan kowa ko ba a kiran shi ya amsa in ya shiga ɗaki. Allah kawai yake kira. In ya shiga ɗakin bai da aiki sai zikiri sai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi bai da lokacin kowa. In aka yi sallar asubahi, Maulana radiyallahu anhu ya zo ya shiga wannan ɗakin, ba zai daina wurdi ba sai lokacin wabaha. Wannan azabun wa auradun ɗin nan sai ya karanta shi duka da kuma wasu zikirorin shi, sannan ya tashi nafila. To idan ya yi, to shine zai fito ya shigo cikin gida, sai iyali su kawo, akwai gurasa da yake sa a gasa, sai 'ya'yansa su ɗauko su biyo shi a baya. Ana fitowa za ga almajirai sun yi layi a ƙofar gidan shi.
رضي الله تعالى.
Shi ke ɗauka da hannunsa yana raba musu. In suna wawa sai ya ce a ku bari, kowa zai samu, kowa zai samu, kowa zai samu. Sannan idan aka raba, in ya ragu ba a maida a gida.
رضي الله تعالى.
Shehu Tijjani bai taɓa fito da abu dan a ba wani yaro ga maida cikin gidan shi ba, ba taɓa yi ba. Sannan duk ranar Juma'a sai ya raba hatsi da hannun shi ke ɗiba yana aunawa talakawa. Kai ma kawo naka, ya auna ya zuba mai, kai ma kawo naka, ya auna ya zuba mai. Da ya ji an ce akwai bawa gidan wane yana wahalar da shi, sai ce a gaya mar nawa zai siyar mana da shi. In ya siyar da shi sai Shehu Tijjani ya yanta shi.